ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na auratayya, inda muke kawo bayani game da aure da yadda za a warware matsalolin zamantakewa na aure domin samun rayuwa mai alheri, mai albarka, cikin kwanciyar hankali. In ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan dalili na 43, shine aikin mace da sana'ar mace da kasuwanci da kuma karatu, wanda muka ce ya kamata waɗannan abubuwa guda uku, idan mace tana aiki za ka aure ta, ko tana kasuwanci za ka aure ta, ko tana karatu za ka aure ta, to idan za ta ci gaba da karatun ko za ta ci gaba da aikin ko za ta ci gaba da sana'ar, kamata yi ta gaya ma ka amince kafin a ɗaura aure. In kuma za a daina, to shi ma a yi a yarjejeniya. Kada ku yi da ita za ta yi aiki ko za ta yi karatu kuma daga baya ka hana, ko kuma ku yi ba za a yi ba daga baya ta ce sai an yi. To ya kamata a dinga yin komai a rubuce, a sha shaidu, domin kada a samu rikici. Kuma ana yawan samu, ana yawan tambayan mu, mijina ya aure ni ina aiki, mun yi ba zai hana ni aiki ba, amma yanzu ya ce sai na bari. Wata ma sha ta ya ce in ta fita a bakacin aurenta. Bayan ku kafin a yi wannan sai da aka yarjejeniya da shi. Wani kuma zai iya cewa aikin nan daga baya na fahimci akwai matsaloli, saboda haka ko ki gyara matsalolin ko ki daina, ko kuma abin da ya kama da haka. Duk waɗannan abubuwa ne da za a iya tattaunawa. Na 44, rashin ilimi da samun wayewa akan aure. Rashin ilimantar da ma'aurata da ba su cikakken wayewa da ilimi akan harka aure yana taimakawa wajen haifar da matsala bayan an yi aure. Don haka ne ma muke ta yunƙurin buɗe cibiyoyi da za su dinga ilimantar da ma'aurata, wanda kafin mutum ya aure, ko mace ko namiji, zai halarci wannan makaranta. Za a yi masa tambayoyi, za kuma a shigar da shi aji, za a karantar da shi menene aure, meye manufar yin aure, me matsalolin da suke tasowa a cikin aure. Kuma akwai rubuce-rubuce da yawa da suna nan, wasu sun fito, wasu suna kan hanya, game da yadda za a ƙara inganta wato zamantakewa aure. Saboda haka wannan cibiyoyi za su taimaka. Kuma na sha ba da misali cewa har gwamnatoci ma ya kamata a ce a cikin curriculum ɗinmu abubuwa guda uku da suke damunmu da matsaloli a saka su a cikin tsarin koyarwa, wato da yaƙi da ta'addanci, da yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, da kuma zamantakewa aure. Waɗannan abubuwan guda uku ya kamata a ce ana da subject da ake karantar da su. A karantar da yaro tun yana ƙarami illar ta'addanci da kashe-kashe da zubar da jini da tashin hankali, a nuna musu hatsarinsa. Sannan haka nan shan ƙwaya da sai da ƙwaya da sarrafa ƙwaya da abin da ya kama da haka duka a faɗakar da mutane. Sannan kuma a ilimantar da su tun daga secondary school akan aure. Wannan ƙoƙarin da ake ta ƙoƙari sai an koyar da ilimin jima'i, ai ba shi ake buƙata ba, ilimin zamantakewa ake buƙata, ba ilimin saduwa ba. Shi akuya wa ya koya mata da ɗan akuya, zakara da kaza wa ya koya musu? So wannan shakiyanci ne a cikin wasu abubuwan. Amma koyar da zamantakewa da mu'amala, sanin haƙoƙin miji akan mata da haƙoƙin mata akan miji, da kuma abin da yake haƙoƙinsu na tarayya, da yadda ake zama in matsala ta taso, tunda in dai an ce an yi aure ba za a ce ba matsala ba. To in matsala ta taso ya ake warware ta wacce ba za ta shafi ingancin auren ba, ko ba za ka dakatar da shi ba, ko ba za ta rushe shi ba, kuma ba zai sa aure ya mutu don an samu matsala ba. To waɗannan abubuwa yana da kyau a ƙara, musamman masu masallatai da masu ɗan suke da makarantun islamiyya da waɗanda suke da cibiyoyi na yaɗa addinin musulunci da ma wasu manyan jami'o'i, ya kamata su fitar da course ko da wata 2 ne, wata 3, mutane su zuwa suna ana ba certificate na aure don a samu ƙarin ilimi a cikin auren. Don mafi yawan abin da ke faruwa da irin tambayoyin da zaka ga miji ya maka ko mata, ta nan kake gane cewa lalle akwai jahilci. Kuma sannan ko me mutum zai shiga ana ilimantar da shi, ya mutum zai shiga aure ba ilimi? Za ka yi gwamnati ba ta ɗauke ka aiki ba sai kana da ilimi. To ya za a ce kuma za ka shiga wata sabuwar rayuwa wacce za ka tashi daga mutum ɗaya ka koma mutum biyu, daga mutum biyu ku haifi 'ya'ya, Har a zo a gina al'umma kuma akan jahilci da rashin ilimi. To da haka sai mun gyara wannan sannan za mu samu kwanciyar hankali. Sannan na 45, rashin ɗaukar nauyin iyali wajen ba su haƙƙi. Wani ya yi aure amma bai ma san haƙƙin da yake kansa game da mata ba, ita ma mata bata san haƙƙinta da ke kanta kuma da haƙƙinta da haƙƙin mijinta ba. Saboda haka ilmantar da ma'aurata cewa fa in fa ka yi aure yana nufin nauye-nauyen matan nan kaf ya dawo kanka, da ciyarwa, da shayarwa, da tufatarwa, da kayan kwalliya, da na tsafta, da gida, da abinci, da magani, da ilimi, da haƙƙin mu'amala aure, da ba da muhalli, duk a lissafa masa waɗannan abubuwa, a masa tafsilinsu cewa fa duk sun dawo kanka, shine ake nufin haƙƙin. Ke kuma in kika auri wannan mijin, biyayya, ladabi, farantawa, kare masa mutuncin kanki da dukiyarsa da ‘yan uwansa da danginsa da inda zai zaunar da ke da mu'amalarsa, duk abin da za ki yi mai kyau za a ce shi ne ya ɗauko ki a matsayin mace ta gari. Duk abin da kika yi na rashin kirki kuma za a ce mijinki yana da hannu don shi ya ɗauko musu wannan kara da kiyashin. Wata ma ba kiyashi ba ne, wato ainihin cinnaka ne a jiki. Sannan na 46, cin bashi a yi aure. Wasu ƙasashe aure ya yi tsada sosai, hatta kai mutum ba zai iya yin aure da ɗan albashin da yake da shi ko kuɗinsa ba. Kuma abubuwan da suke cikin ba wai sadaki ba ne, a'a, wasu nauye-nauye ne na sai ka shirya walima, ka kama event, an kashe kuɗi dubunnai, sannan kai za ka yi kayan ɗaki, kai za ka yi kaza. To sai ka ga wasu ƙungiyoyi da bankuna sai su fito su ce maka to yanzu a aurenka za a kashe miliyan 5, kai kuma yanzu miliyan 1 kake da shi, za mu ranta maka miliyan 4, sai ka dinga biyan mu. Akwai wanda ya ce har ɗansa ya fara zuwa firamare bai gama biyan bashin da ya ci na auren baba yaron ba. Har an haifi yaro har ya fara zuwa firamare, amma yanzu ana bin babansa bashin da ya ɗauka na auren wato babarsa. To kaga zafafawa da tsanantawa da tsadantawa a cikin harkar aure lalle yana taka rawa, domin mutum ya ga cewa nauyi ya masa yawa. Ko yanzu akwai wanda zai aurar da 'ya'yansa, an ta sa rana ana ɗagawa, ba kuma wai yarinya ce matsala ba, a'a, akwai wasu nauye-nauye da suka hau kan uban wanda ba shi da hali, shi zai kayan ɗaki, shi zai kayan kicin, shi zai kayan falo, shi zai sai komai, har buta da za a kai gidan mata shi zai siya. Saboda haka kuma uba shi kansa bai ma shi ƙoshi ba, shi kansa gida a gidan haya yake, shi kansa bai da gidan kuma sai yayi gara, duk bai da halin yi, inda hali kai ba wani abu, amma ba shi da hali ne. Ita shari'a musulunci idan babu ruwa sai kai taimama, ita kuma al'ada in ba ruwa sai ka nemo ruwan da ƙarfin tsiya, ko na bashi ne sai ka ciyo. To kun ga addinin Allah shi yake da sauƙi, amma abin da ba addinin Allah ba akwai matsawa. Da haka iyaye suna takura, wanda za su yi aure suna takura, da kuma wata ran kallon abin da aka yi a gurin wani. Yanzu wani yana da kuɗi ya kashe miliyan 5 a aurensa, wani miliyan 1 ma ba zai iya kashewa ba, wani 500,000 ma ba zai iya kashewa, wani kuma zai iya kashe ma miliyan 100. Akwai auren da aka yi ma iya abin da aka ware da 'yan biki da baƙi da masu zuwa miliyan 100 aka ware musu. Kaga saboda da hali, to kai ko 100,000 ba ka iya warewa don waɗannan hidima ba. So kada mutum ya kwatanta kansa da wani. Kaka ga an yi auren wani ana facaka da kuɗi, ke kuma ki sa wai sai ke ma an miki irin wannan, ko kai ma sai ka yi irin wannan, ko iyaye su ce su yi irin wannan. Da ko matan nan magulmata, duk sanda mace ta tare sai sun leƙa ɗakinta sun ga dame dame aka saka. Wasu ma da kalkuleta suke zuwa su ce gadon zai kaza, kujera za ta kaza, kawai sai sun lissafa abin da aka kashe, daga nan su ce kai da Allah ba kashe mata kuɗi ba, dukkan na lissafa kayan ɗakin ba su fi dubu kaza ba ko miliyan kaza ba. Za ka shi yasa zaka ga wata ran dan a nuna alfahari sai a ɗakuna 10 ma, 10 bedroom ake a wani gurin. Saboda haka akwai ɗakin takalma, akwai ɗakin jakunkuna, akwai ɗakin kayan adres, akwai ɗakin shaddodi, akwai ɗakin lesi-lesi, akwai ɗakin shadda-shadda, akwai ɗakin atamfofi, akwai ɗakin kayan kwalliya, akwai ɗakin su jagira da kaza. To yanzu da Allah wannan in suna da hali sun yi, kowa ne yake da halin da zai haka. Saboda haka a daina kwatanta kai da wasu, don wani in ya kashe miliyan 100 kamar ya kashe 100,000 ne a cikin kuɗinsa. To kuma bai kamata mu dinga auna kanmu da almubazziranci da kuma nuna gasa da alfahari da kuma cewa sai an yi abin da ba za a iya ba. Ko mutum ya ce sai ya ciyo bashi zai aure, to lalle kam zai gamu da matsala, domin wata rana za a wayi gari ana bin sa bashi, Har ta kai mutum ma ya tattara kayansa ya gudu. Da haka amaryar ma ta yi asara. Da yawa wasu an ɗaure su a kurkuku saboda irin wannan cin bashin. Sannan daga cikin abin da ke kawo matsala a cikin harkar aure shine yawan tafiye-tafiye. Sawa'un tafiye-tafiyen namiji ne ko na matar. Da yawa na haɗu da mutane a Lagos, na haɗu da mutane a Abuja, na haɗu da su a Kwatano, a wasu gurare. Suna da iyalai a ƙauyensu, a gidajensu, amma sun tafi can, sai mutum ya shekara bai dawo ba, shekara 2 bai dawo ba, shekara 3 bai dawo ba. In kai kai da mutum ya dawo sai ya ce wai ai akwai nauyi ne da yawa, yana ɗan yi musu aike. To ai ba aike ne yake ware matsalar iyali ba, kai sai ka je da kanka wata rana. Shi yasa Sayyidina Umar akwai lokacin ma da yayi doka cewa a daina wuce wasu kwanaki ko wani lokaci mai tsawo a lokacin jihadi saboda a dawo wajen iyali. Wannan ƙadiyya ta faru da yawa wanda take nuna kada mutum ya dinga doguwar tafiya ko yana dogon balaguro ba tare da iyalinsa ba. Mata suna cutuwa da yawa. Idan yanzu wata ma gaba ɗaya ta tattara kayanta ta tafi Saudiya wai neman kuɗi, ta bar mijin a nan. Kuma ta je can ta yi shekaru, kuma tana tambaya wai ya za a yi da mijin. Ke da kika bar mijinki a nan kika tafi wani guri, wanda an ce kafarki kafarsa kafarsa kafarki. Mutum zai tafi jihadi, matarsa za ta tafi aikin haji. Ya ce, ya Rasulallah, ni an rubuta ni zan tafi jihadi, mata ta tafi aikin haji. Ya ce, dakatar da jihadin ka bi matarka ku tafi aikin hajin tare. Ke kin tattara kayanki daga nan Najeriya kin tafi Saudiya, kin je kin zauna kin ce kina neman kuɗi, mijinki yana nan. To wannan ba daidai ba ne, sai mun gyara wannan. Sannan yawan zuwa unguwa, shi sa haka wani in ya ji haushi ma sai ya ce wa matan kin fita a bakacin aurenki. Yawan fita, wasu mata yadda ka san wato kafar su kaikayi take yi, Allah Allah suke miji ya fita su fita. Kuma wani abin da yake ja haka, dama ta saba da yawo a waje kafin ka auro ta, kullum tana kan hanya. So in ka aure ta sai ka yi da ita ta zauna a gida ta ki. Wani kuma in ya fushi, maimakon ya haƙuri ya ga da zai warware matsalar, sai ya ce mata in ta fita ko in ta yi kaza a bakacin aurenta. Wannan kuma yana da hatsari, domin ka ce wa mace in ta fita a bakacin aurenta, lalle wata ran sai ka ga ta fita din. Mun sha yin wannan kes din. Na ce maza suna da wata doka da suke kyawa mata, suke sawa mata, da wuya a sawa mace wannan dokar bata karya ba. Sannan mata suna da wani atakin da suke wa maza, da wuya a wani miji atakin bai yi reaction ba. Me atakin ɗin da mata suke wa maza? Shine ta ce in ka cika ɗan halal ne kai ka sake ni. To da wuya mace ta gaya namiji wannan bai sake tan ba. Haka nan kuma mutum ya ce wa matarsa in kin fita a bakacin aurenki, da wuya bata fitan ba. To mu daina waɗannan abubuwan guda biyu tunda matsaloli suke haifan mana. Su matan an ce in kin fita a bakacin aurenki sai ta ji ta ƙara ta fitan ma a yi ta ta ƙare. Shi kuma an ce masa in baka sake ni ba kai ba ɗan halal ba ne, sai ce bari ya sake ta don ya tabbatar mata shi ɗan halal ne. To waɗannan abubuwan guda biyu, mafi yawan mutuwa aure a ƙasar Hausa yana da alaƙa da waɗannan abubuwan guda biyu. In kin fita a bakacin aurenki, sannan ita kuma in ka isa ɗan halal ne ni ka sake ni saboda ɓacin rai. To da haka mu janye waɗannan abubuwa, za su taimaka mana wajen ƙara ingancin aure da ƙarin zaman lafiyar ma'aurata. Allah ya ƙara albarka da zaman lafiya a tsakanin ma'aurata. Wassalamu alaikum.
وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.